Rama mugunta ga mugu story time. Ƙawata ce muna zaune, ko in ce aminiyata ce, lafiya lau ba tare da wani matsala ba. Ta san sirrina, na san sirrinta. Duk wani namijin da ya neme ta na sani, ita ma haka, duk wani namijin da zai yi soyayya da ni ta sani. In fact, idan har za ka yi soyayya da ni ta nuna min ba ta son ka, ba ta yarda da kai ba, zan rabu da kai. Haka ita ma take min, idan har na nuna mata wannan mutumin ba ku dace ba, za ta rabu da kai. Aƙalla ƙawancenmu ya kai kusan shekara 10 muna yin ta, domin tun daga gamawanmu secondary school muka fara ƙawance. Amma ashe wannan yarinyar munafuka ce. An ce mutane ba su da amana, a yanzu na ƙara gaskata haka. Wato yarinyar nan duk wannan abun da muke, duk wani shige da fice, muna haka ne wani ya zo ya fara nema na. Yana da kuɗi daidai gwargwado, ko in ce mai arzikin gaske ne. Yana nema na, domin kuwa da muka fara soyayya a lokacin iPhone 15 ta fito, ya siyo min ita a lokacin Valentine. Bayan ya siyo min na nuna wa ƙawata, ƙawata irin ta nuna a gaskiya gayen nan za a je da shi. Daga baya sai ta fara kushe shi, a'a guy ɗin nan bai yi ba, a'a ta ji labarin ɗan iska ne, a'a ta ji labarin. Gashi dai ta dinga kawo min ƙauli da ba'adi. Sai dai a wannan karon ban rabu da shi ba, tunda yana maganan cewa zai aure ni ne. Ni kuma yanzu aƙalla na kai shekara 28. Daga ni har ita babu wani bambanci, domin kawai shekara ɗaya ta bani zuwa ɗaya da rabi. Ni kuma a lokacin ina 28, kun ga ita za ta kasance shekara kusan 29 da wani abu kenan. Don haka na nuna mata yana so ya aure ni ne ma, don ya riga da ya gana da mahaifina ya nemi izini. Ta nuna min da cewa gaskiya in rabu da shi domin ba mu dace ba. Yana da kuɗi amma kuma kar in bari kuɗi ya rufe min ido, a cewanta. To irin yadda dai ta dinga kushe shi. Sannan kuma idan ya siya min abu sai ta dinga ce min na dai yi a hankali, wasu mutanen fa kuɗinsu ba daga Allah ba ne, kaza kaza, kar ya dinga bani kuɗi ya kwashe min destiny ɗina. Irin gashi nan kawai tana ta maganganu dai yanda ba su kamata ba. Wata rana na sanar wa yayata da abin da yake faruwa. A nan ne yayana take ƙara buɗe min ido akan cewa wannan ƙawar nawa baƙin ciki take yi da wannan saurayin da na samu wannan karon. Sannan yayata take sanar da ni cewa na dage kar na rabu da shi, sannan na dage da addu'a, domin idan ban yi wasa ba wannan ƙawar nawa za ta raba ni da shi. Kawai jin yayata na yi na ce a'a, kun ga irin wannan ko, wasu wallahi suna da ɗaukan wani magana wanda bai kamata ba. Ni da saurayina muka ci gaba da soyayya bayan ya nemi izini a gun iyayena na neman aurena. Sannan ya sake turowa da magabatansa domin a zo a nema masa aurena, a yi masa tambaya. Sun kawo kayan tambaya, sun yi komai da komai. Kawai ana jiran lokacin da za su zo a sa musu rana sannan a yi biki. Daga nan na ga saurayina ya fara canza min. Sai in yi mishi kira a rana sau 5 bai ɗauka kirana ba. Sannan kuma ba zai zo ya yi returning kirana ba. Idan kuma ya zo ya yi returning kirana sai ya ce min yana busy ne kaza kaza. Wani lokaci har ihu yake min ya ce min wai ni na cika ƙorafi. Da muka fara soyayya da saurayina, duk wani abu in na nuna mishi ina so zai min. Sannan ga kuɗin da yake bani na allowance, a cewan shi baya son na kula kowa, ya fi son daga ni sai shi kawai mu yi mu'amala. Kuma ban san me yasa ba yanzu ya canza min. Ya ce da ni duk wani abun da nake so na tambaye shi, shi zai min idan har bai fi ƙarfinsa ba. Amma na lura ma kirana ma yana masa wahalan ɗaukawa, balle kuma ya min abun da nake so. Nake faɗa wa ƙawata cewan ga abin da yake faruwa tsakanina da saurayina. Sai ta ce da ni ai dama ta faɗa min yaudara na kawai yake yi. Wasu mazan suna zuwa har sadaki ma su kawo amma ba za su aure ka ba. Sai na ce mata kayya, amma ba na masa kallon wannan mutumin haka ne domin na ga shi ɗin kamili ne. Ta ce ai haka suke zuwa sumi-sumi su zo su cuce ka. Irin dai ta yi ta bani baki. Sai na fara gaskanta maganan ƙawana, ni ma sai na fara fita harkan shi. In ya yi min magana a WhatsApp in amsa, in bai yi min ba ni ma in fita harkan shi, ba kamar da da sai in yi ta magana har yana complain cewa ina ƙorafi da yawa ba. Ashe abun da ban sani ba, ƙawata ce ta je ta shirya mishi ƙarya da gaskiya a kaina. Ta ce mishi gashi ni 'yar iska ce, ina yin hook up, meye meye, abun da ban taɓa yi ba dai ta farfaɗa mishi. Shi kuma ya hau ya zauna, ko kuma in ce aka juya mishi ƙwaƙwalwa ta koma gurinsa. Kawai sai ji ne ƙawata ta ce min wai an kawo kuɗin tambayanta za ta yi aure.
Na ce a'a ƙawa, shine baki zo kin nuna min wanda zaki aura ba? Sai ta ce da ni ai babansu ne ya zaɓa mata miji, ba ita bane ta zaɓa. Bikinta da shi kwata-kwata da nemanta da bikinsu bai fi wata 3 ba. Muka fara shirye-shiryen biki, ni ce aminiyan amarya, amma kuma ban taɓa ganin angon aminiyata ba. Kullum sai in ce mata, ke dai mijin nan naki ɓoye shi kike yi. Sai ta ce da ni ai ba ɓoye shi take ba, kar in manta mahaifinta ne ya zaɓa mata shi a matsayin miji, don haka bai zo ba ne balle su haɗu. Sannan duk lokacin da zai zo ma bana nan kusa, sannan in ta kira layina baya shiga. Sai na ce da ita, kin san ai bana zuwa ko ina, ina gida. In har kika kira ni bai shiga ba, me yasa ba za ki kawo shi gidanmu ba? Ai kin saba zuwa gidanmu, ba sai kin kira ni ba. Irin dai sai ta kawo min excuse, ni kuwa ban kawo komai a raina ba tunda ina zama da ita da zuciya ɗaya ne. Biki dai aka zo ya rage sati ɗaya, still na ƙara mata complain na mijinta, ta sake ce min ai gashi gashi, ba auren kenan za a yi, bayan aka yi auren zan gan shi. Ko ma ɓoye min shi take yi, ai idan aka yi auren zan gan shi, balle ma kuma ba ɓoye min shi take yi ba. Ai ta ce min mahaifinsa ne ya haɗa abu komai da komai akan ɗan abokin mahaifinsa ne. Na ce mata to ba damuwa. Anko ma a bikin raba mana kyauta aka yi. Dai an yi bikin babu wani pre-wedding picture, babu komai, a cewanta mahaifinta ne ya haɗa abun. Ni kuwa a wawanci na na amince da haka. Miji saurayina kuwa na faɗa mishi ƙawana za ta yi aure, bai wani ce min komai ba, bai ce min Allah ya sanya alkhairi ba, bai ce min nawa kuɗin anko ba, ko kuma ya tura min kuɗi irin yanda ya saba in yi hidima. Kar ku manta, sai in kira shi sau 5 bai ɗauka ba, in ya ɗaga ma ya ce min yana busy, zai kira, ba zai kira ba. Kuma ƙawata ta ce min in fita harkan shi, don haka na fita harkan shi. A ranar ɗaura aure an ɗaura aure, irin an fito a yi su hotuna ɗin nan da ƙawayen amarya da abokanan ango da kuma ango da amaryansa. Wa zan gani? Saurayina na gani, shi ya auri aminiyata. Da ƙyar na iya daurewa aka gama wannan hidiman bikin, na nuna mata kamar ban san komai ba. Ban nuna ɓacin rai komai ba. Gaskiya a ranar na yaba wa jarumtata. Domin kuwa ni kaɗai na san me nake ji, amma ko a fuska ban nuna ba. Ita kuwa tunda ta ga na ga waye ta aura, take yin ɗarɗar da ni. Domin ko da aka zo kai ta gidan mijinta ma, yayyinta irin su suka yi gaba-gaba da sauran 'yan uwanta. Ban samu na kai ta gidan miji ba. Na ce an kira ni a gida, zan je in dawo. Tunda na tafi, da yake dare ne ana hada-hadan kai ta gidan mijinta, ban dawo ba. Wato ashe abin da ban sani ba shine wannan ƙawan nawa da ita da mahaifiyanta suka shiga suka fita, suka san yadda suka yi aka juyo da hankalin saurayina gare ta, har ya zo ya aure ta ba tare da shiri ba. Ni kuwa tun da na ga haka abin da suka mun, kuma na ji labarin duk wani abin da ke faruwa, na ce wallahi tallahi sai na ɗau fansa. Domin kuwa rama mugunta ga mugu ibada ne, don haka ba za ta taɓa auren saurayina ta zauna lafiya ba. Ko in fito da ita ta zo mu ci gaba da zama a haka, ko kuma in aure shi mu je mu yi zaman kishi. Ku kasance tare da ni a kashi na biyu. Mu ji ya labarin nan za ta kaya tsakanin aminai biyu. Idan kina da labari ko kana da labari, za ki iya magana a DM ɗina na Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya, ko kuma a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio.